Manzon Allah mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ambaci cewa inna fil jannati baban yuqalu lahu ar-rayyanu la yadkhulu minhu illa as-sa'imun. Fayuqal aw fayunada ayyuha as-sa'imun, kenan ba mai ƙara shiga ta nan, an rufe. Kun ga ƴan uwa masu albarka, azumi fa'idan mu ce. To me ma'ana kalman as-sawmu? As-sawmu lugatan shine al-imsaku, al-imsak wato kamewa. Amma in ka zo ga wato abin nan shari'a, to shine wato al-imsaku min al-akli wa shurb wa shahawat, wato kamewa daga barin ci da sha da dukkan sha'awoyi, hatta ta magana sha'awar, hatta ta duba, hatta sha'awar farji da wato wasu abubuwa na wato da farjin ɗan adam zai jaza mashi. Wato ana nihin namiji ko mace, namiji ya kare gabar shi ta farji, mace ta kare gabarta, min tulu'il fajri ila ghurubi shams, tun daga fitowar rana har zuwa faduwarta. Wannan shi ake ce ma asau. Duk abin da mutum ke sha'awa na ba daidai ba ya bashi. Wannan azumi an farlanta mana shi ranar Litinin cikin watan Sha'ban. Watan Sha'ban, hijira ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam tana shekara 2, tana shekara 2 aka farlanta shi, ya zama wajibi ga kowane musulmi. Da can zabi ne, da can azumin Ramadanu zabi ne, shekara 1, 2 tun ma daga Makka zabi ne, da adam zai. Daga nan sai aka farlanta shi ya zama wajibi ga kowane musulmi namiji da musulma mace su yi shi in suna lafiya kuma sun cika sharuɗa. Wannan muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya sauƙa mana abin, ya yassara mana shi.